Daga manazarta.
Talakawan Najeriya, har yanzu muna cikin wani hali na rashin tsaro ga kuma ƙuncin rayuwa. Shawara ta a gare ka ya kai ɗan Najeriya, yi ƙoƙari ka farka, ka yi tunanin mafitarka, domin babu wata jam'iyya da za ta sa ka samu gobenka, hasali ma sai dai ka koma baya. Kaga kenan mafitar ba a nan take ba. A kullum tunaninsu na tafiya ne kan cewa ya za a yi su ga mun ƙare. Kai ɗan Najeriya, da a ce waɗannan mutanen da ka ba wa yardarka suna da abin da in sun danna kowa zai mutu, to fa da tuni sun danna, domin kuwa ba ƙaunarka suke ba. Wai shin wanda ya karɓi kuɗi kuma ya tallata maka bala'i mai ƙaunarka ne? Tambaya, to wai ina mafitar take? Amsa, ka tashi ka yi bautar Ubangijinka gwargwadon iyawarka. Ka yi tawaye ga wannan azzalumar gwamnatin ƙasarka wacce take kashe ka a ko'ina. Yayin da ka fito neman mafita ne? A'a, yayin da kake neman hanyar cin abincinka ba dare ba rana. Addinin Musulunci a aikace da hukunci da shi shine mafitarka. Ka fito a yi gwagwarmaya da kai, ko ka samu rabo da shaida ranar gobe ƙiyama. Wallahi ba mu da mafita in ba komawa ga Allah ba da tsayuwa akan haƙƙin da ya hau kanmu. Ba mu da mafita in ba Alƙur'ani ba, kuma babu makawa addini zai dawo kuma ya yi mulki a Najeriya. Daga kwamitin manazarta na UG Channel TV.
Daga manazarta.